Talauci ma bai ishe ka wa'azi ba. Kai ta garauniya a rana, duk Jigawa ba uban da za ka yi wa waya, ba wanda zai bugo ma, a dangin ku gaba ɗaya ba mai tirela. Yan jib ɗin nan ta miliyan 7 ne, yan arahan ma ta miliyan 7, yan ƙarama. Da ɗan gidan nan da za a shata a gina a Jigawa a cikin dutse ko na miliyan 9 ma ka ɗan gegara kan kai kuɗi. Kan dai Allah ya sa kai kuɗi ko na miliyan 9 ne ka ɗan gegara kan kai kuɗi. Kana mamaki ne malam? Ai in kaga talaka a wuta, wallahi malam yayi asara. In kaga talaka a wuta, to ka taho a gyara, ka tafi a alakuru. Dan me kuɗi ya tafi wuta dan uban su shi bai ci a nan ba.
A ya ci.
Inda wani shege mai kuɗin yake kashi ya fi inda kake kwana. Kare kare na gidan mai kuɗi ya fi talaka jin daɗi. Ka je gidajen masu kuɗi, wallahi mala, wani karen kullum sai ya sha madara mai kwakwa, duk sati sai an wa karen allura, kai wa ke duba ka banda Allah?
Ɗan liti.
To in kaga talaka a wuta ya fi kowa asara. Duk manyan ƙasar nan ba talaka a gabansu, kuma duk uban da kaji yana faɗa akan 'yan arewa tsinanne ne. Ai mu sai ɗan arewa, mai san arewa, mai ƙauna arewa. Duk manyan ƙasar nan in suna kishin arewa, Allah ya tsine man albarka, aljihunsu suke kishi. In ku suna kishin 'yan arewa, in dai dan mu suke yi, ala gafata mala da malam Shekarau munafikin gwamna da tsinan nan Nuhu Ribadu su tattari duk su janye wa Buhari. Ka harari ubanka. Duk ba munafukai ba ne sai an magana ka zo na shege, ai ni na tsaya takara dan kishin arewa, dan san arewa, dan ƙarya kake dan mai cin uwarka. In dan arewa suke dan kishin arewa, da Nuhu Ribadu da malam Shekarau su janye wa Buhari. A ala gafata malam, duk manyan ƙasar nan in suna kishin arewa, Allah ya tsine man albarka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda suka kulla a ƙasar nan sai dai Allah ya isa. To kai baka da hankali. Ka duba duk girman kudu ba, ala gafata mala. Yanzu akwai Obasanjo, Obasanjo na anatin lahi. Akwai ɗansa Biyanga ya fito takarar shugaban ƙasa. Akwai Chimaroke Nnamani, tsohon gwamnan Enugu, ya fito takarar shugaban ƙasa. Obasanjo ya kira wa ɗansa Biyanga ya ba shi dala miliyan 300, ya ce ya tafi Ingila ya huta kawai ya bar takara, ya haƙuri ita. Chimaroke Nnamani, tsohon gwamnan Enugu, Obasanjo ya kiransa ya ba shi kuɗi ya ce a janye. Duk girman kudu ɗan takara ɗaya ne. To mu da yake ƴan uwan uwanmu ƴan arewa ba sa kishin mu, Nuhu Ribadu ya fito, malam Shekarau ya fito, ala gafata mala, ga Buhari. To a je ma muna da ƙuri'a guda 100. Mu mun fi kudu yawa, a je muna da guda 60, su suna da 40. Idan muka tashi ƙuri'a nawa za mu yaga ta? Uku za mu yaga, ko a yi zaɓen ma ba magudi, ala gafata mala. Nuhu Ribadu iyaki tashi, malam Shekarau iyaga, ragowar a ba Buhari, kuma a nan ma sai an samu tsinan zaka ba Goodluck. Wane ne zai ci? To kai mahaukaci ne? Ka hararan da kyau malam. Duk abin da za a yi a ƙasar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da talaka zai yi ya bi Allah. Kuma duk uban da ya ce a kasa a tsare a raka in an taba a bugi, ya baka wiwi, ya baka adda da gariyo ka tafi ginnan akwatu, to a bana ka rabu da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk abu zuwa masu ginnan akwatu ba dan ciyama, ba dan gwamna, ba dan da gidan dan takara, duk ƴaƴan talaka ake tara. Yanzu a kamfen ɗin siyasa a kashe ɗan Badaru, a kashe ɗan Sule Lamido, a kashe ɗan Saminu Turaki, a kashe ɗan Faruku Aliyu Birnin Kudu da Buji, a kashe ɗan Malam Shekarau, a kashe ɗan Farfesa Jero Gana, a kashe ɗan Kwankwaso, a kashe ɗan Musa Gwadabe, a kashe ɗan Sani Rogo, a kashe ɗan Banta Sayyadi, a kashe ɗan Aminu Gurgu Mai Filo, a kashe ɗan Masari, a kashe ɗan Bakar Abba. Duk ƴaƴan talaka ake kashewa. To bana duk uban da ya je gindin akwata in an fafe ka ba abin da za a yi. Kai ɗan banza, aka yanka matar Rimi, me aka yi? Matar Rimi fa aka yanka. Shari'a sai gaban Allah.
Okadibo mataimakin Buhari aka busa mai hoda i mutu, uwar mai aka yi. Malam Jafar malami ne na musulunci, in an ci da aƙida duk duniya ana ƙaruwa da Malam Jafar wajen ilimi. Yana sallah a masallaci, aka je aka sa bindiga aka harbe shi da asuba, shari'a su yi gaban Allah. Balle kai karaman shege wani ibaka adda ta wa kaza a tsare yan an taba a buge ya zo da 'ya'yansa don kuma duk wanda nake wa'azi ya zage ni a gefe ija haushi na, na ɗauki ƙwallon nan na ɗan gyara ta. To malam ya za ka yi da ne sai dai cin wainar kuturu, ƙasa ta rikice sai abin da Allah ya kuma mu talaka mun kima ba Allah. Kai kana gefen hanya wando da ban riga da ma sai jib ta wuce ka ga mutum ina ƙwace a nan ma ci a can, wallahi in kai wasa ma a can ma ubanka za ka ci, na rantsi da Allah tunda baka ba Allah ba. Gidanka ba ƙawa'idi amma akwai sa na 100,000. Ba ƙawa'idi a gidanka amma ka nuna tsawonka a cire dawa a ba uku tafi manyan kai saboda kai ne uban yancin gitere. Ba an manta da lahira, burin mu a duniya mu sa kuɗi kuɗi, kuma duniya ta ƙare, ita ko duniya aikin banza ce. In kaga mutum ya sai tirela, alallaka, tsadin baya, budul yan foma, bo jibi garma gonaki, zabi, agwagi, fila, ofsiya, bittara, gom, continuous discussion, final discussion, foma, jo, rafo, marado, NSC, drama, simen, element, siyana, yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani. Duk wanda ya fika kuɗi, to tara salatin annabi. Dan ni daɗi na da Allah modibo, sai ka tara, ka tara, sai Allah ya aiko ka ne. Ka Allah da iya kira yake, tun nan fasinjan lahira. A daga nan kuke buga waya lega, ku buga Fatako, ku buga Onitsha, wa ya taɓa buga lahira? Ba sabis. Amma sai ga mutum ina wani toro, ai mu ne babara, duk wanda na taka ya taku, a ajiye kusa inci 9 ka taka. Dan ai wallahi a nan kanya in ka ga na ban mutum ni na bashi, Allah ne ya baka. To banda Allah wa zai daure ka ba igiya ka shekara baka leko ba. Allah da iya daure yake. Idan da ka sha ko kuma a danga ai da sauƙi, jiya hako ka isha. Ka kiyaye Allah ya fi ƙarfin ka. Wallahi abokina talaka iba Allah. In talaka ya shiga wata yayi asara. Hawa mota da kokowa talaka, riga da faci talaka, wando da faci talaka, garau garau, tsadan masara, wahalar fetur, wulaƙancin alƙali. Yau in baka da kuɗi duk girman ka a gida kai ne ƙarami. Shawara in an yi da kai Allah ya tsina, kanin ka ma sai ya aike ka. Ko ai bikin yarka baka sani ba, in ka zo kana ta faɗa a ce ku zuba mai tuwo. A to uwarka za ka yi da ka koyi ta za ka yi Allah ya ka zaman lafiya. Wallahi talaka iba Allah ka bi uwarka, ni ina jin haushi alhaji irin a ce talaka ya mutu ya shiga wuta, musamman mu yan arewa. Wanda duk manyan mu na arewa billahi lazi in suna kishin mu Allah ya tsine man albarka, ba sa kishin talaka. Ba za ka san da malamai a ƙasar nan ba ma sai azumi ya do, ba za ka san da malamai a ƙasar nan ba sai an doka ganga siyasa. Wai ka ga malami a sakatariya, idan gwamna ya saci kuɗi ya saci kuɗi, sai a sako malami da ɗan gemu kamar da tsatso. Kala sallallahu alaihi wa sallam, zamanin Sayyidina Umar an rasa wani kaso. To ina aka yi da shi? Duk ba ga malaman nan sun tare gindin gwamna ba gindin siyasa. Duk malaman da ka gani a gidan gwamna ko ubanka ne ya ha'inci Annabi Muhammadu. Duk malaman da ka gani a sakatariya in ba kare ya fi shi ba, Allah ya tsine man albarka, kare ya fi tsinan ne a gun Allah. Banda kwaɗayi ne kai malami gidan sarki, banda kwaɗayi ne kai malami gidan gwamna, banda kwaɗayi ne kai malami sakatariya. Duk ɗan Kano a nan ya san an yi Malam Ibrahim na tsuguni. In baka san Malam Ibrahim na tsuguna ba, shine kakan Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa. Abin da yasa aka sa mai Malam na tsuguni, duk taron da aka kira shi yana zuwa sai ya haka, Allah sarki yayi mai jama'a. Da ya ji za a faɗi gaskiya a gun sai ya zauna, da ya ji za a kawace wa gaskiya sai ya miƙe tafiyarsa. Shi yasa aka sa mai Malam na tsuguni. Har ya mutu bai taɓa zuwa gidan Bayero ba. Ina ka bari ina gidan sarki, titi ne iraba. Wata ran Bayero ya taɓa aikowa ya ce ku je ku kirawo Malam na tsuguni. Malam na tsuguni ya ce ku je ku gaya wa sarki kar ya ƙara kira na. Ilimi zuwa ake a same shi, ba ilimi ba ne yake zuwa itar da sarki.
Kaji manya. Sarkin da kansu yi hawa da dogarai fatun fatun, ana buga bindiga, sun kuye mazgaye gyara kintsa da kyau, ana iskanci da kafan tsimma. Yana zuwa ya ce, malam na ce ka zo fada ka ji ka zo. Ya ce ai ba ni nake zuwa ba, annabi ne ya hana ni. Ba za ka zo fada ba? Ya ce ba zan zo ba. Ya ce to tashi ka ban man kasata. Da malam na tsugunni yi addu'a, yi addu'a, yana shafa addu'a, buzun da yake kai sai ya tashi da shi akan iska ya zauna. Ya ce na ɗaya ƙasa kan dawo kanta Allah. Allah ya tsinewa mai ƙarya, duk ɗan Kano a nan ya san an yi, ka tambaya ka ji, ba molanka ba ne. Wallahi da ƙyar sauka. Malam na tsugunna ina sauka ya kalli Bayero ya ce buɗe hannunka ni addu'a zaman lafiya. Da malam na tsugunni yi addu'a, yi addu'a, yana shafa addu'a da shi da Bayero suka bata, aka daina ganin su. Sai ga su a dokar daji, gabar ba gida, yamma ba gida, kudu ba gida, arewa ba gida. Malam na tsugunna ya kalli Bayero ya ce yaro, daga nan zuwa Kano ka san ko tafiyan nawa ne za ka yi min rashin kunya? Ya ce to nan jeji ne. Ya ce rabonka da Kano tafiya shekara 400 ne. To ai da aka yi malamai, yanzu ba za ka san na malamai ba sai azumi ya zo. A ɗau azumi ba wata, a aje azumi ba a ga wata ba, galula ke na sunan wata unguwa. In ka gama da irin wawan nan kuma sai ka ji na ai bin na gaba bin Allah. Yanzu da Allah kuna tafiya da ubanka a jeji sai ya burma rijiya, sai ka bi uban naka dan dan bagi dadiya ne kai, dan kai ne dan hakimin marasa basira. Don mu ko a yau aka ce an ga wata a yau za mu ɗauka, a gobe aka ce an gani a gobe za mu ajiye. In alhakin ne ba a kansu yake ba, to in ladan ne kuma akan wa yake dila. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da ya cuci malamai kwaɗayi, ku ci rawani ku tafi gidan mai kuɗi. Ya gina gida rabin kilomita, masallaci shago ɗaya, saboda tsinannin malamai suna gindin mai kuɗin. Ai Alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a mai gida aljanna. Eh, annabi ya faɗa, amma da wani irin kuɗi? Kawai sai kai ciyaman a lokal ganne ka saci kuɗin su kula shin na yara, kuɗin taki, kuɗin rufin makaranta, kai sata, kai sata, sai ka sauka kuma ka gina gidan mai shirgegi na miliyan 100, kuma sai kai dan masallaci shago ɗaya a gidan man, wai za a ma gida aljanna. Allah ranar alkiyama a ka za a doro ma masallacin ku tafi wuta da kai da masallacin. Ai bulo ake sai da masallaci a sai kaura in yunwa za ta kashe gari. Masallacin kuma zai kuɗi, sai ku sai da shi ku sai kaura a murmure sannan a yi sallah. Me yasa ko sallah kake kana tunanin giteri, kai sallama ka ci giterin ka inganta sallah. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ai ranka ya daɗe, ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Karuna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ka ga malamai sun kima rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zuba waina, su je su kane kan ya masiya kul huwallahu kafa uku kan ayi ɗaya fatiha da alamai shara kan ka hadiyawu an ce alamai shara biyu, shi bai ba ku ba ku ba. Can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, to me ya ce ɗaya? Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abu Allah, abu Muhammad Rasulullah. Duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshe na alkiyama, ai kaga an zo. Abin da annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram tana gudu ana banta. Da Allah malam ba a kusa lokacin ba. Allah malam. Yanzu da za a yi fakin da mota kuɗi a daidai nan, a buɗe tirela a dinga haram jama'a, falla kuɗi haram a taho kan azahar, kan azahar an wawaje ta almajin. Amma annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga mata suna yawo tsirara. Kaga yarinya da riga rabin yadi saboda tsabar rashin mutunci, rabin yadi ba kuma a danka riga. Rigar iyana in ta miƙa ana ganin cibiyar, in ta sunkuya ana ganin gadon bayanta, ta ɗame ana ganin shatin dress ɗin. In ka ganta sai ka rantse da Allah carici ce yan mambulu, nan ka safiya ce yan malam Sa'idu. In lokacin sallah ya kuma sai gan uban a sahun gaba a daidaita sau kashe dan ya shigo, kai uban waye shigo da kai? Kai yaro tsuguna saboda annabi Muhammadu. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga rashin tsari yayi yawa. Wanda ya aure baya tsare matarsa, idan ya shekara 100,000 ina sallah, in ya mutu ya ga annabi Muhammadu, Allah ya fasa kona Fir'auna. Wanda baya tsare matarsa, in ya mutu ya ga annabi Muhammadu, Allah kada ka isa da ni da annabi a lahira.
A musulunci mata aure fita biyar aka yi ta yi, a faɗi fatar ko a ƙyale. Ranku ba zai ɓaci ba? Allah malam. To a musulunci mata aure fita biyar aka yi ta yi, a faɗi fatar? To kaga Allah gafata malam, mata aure ta iya kansala? Yi kamala, mata aure ta iya ɗan majalisa, ta ciya lady, ta iya sakatariya, ta allura polio dan mai fal kai. Ai mata aure ma ta iya polio in dai kana son arewa, raƙumi ya ci ubansa. Kai, mata aure fita biyar aka, yanzu ku duk kuna ina? Eh? To duk mata kirki tana gida, Allah sarki. Dankali aka samu da abakura a ci a haƙura. Yaɗiya aka samu da ɗan margishi, ɗan gayan tuwo ne ma da ɗan kuli a ɗan yar dubara. Wata ran mai gidan ma ya tashi haka. Ya ce ke hakan take yau matala biyu mai a kori kura ma, sai na ci kasuwa zan biya shi. Ta ce to mai gida a da lafiya, Allah ya buɗa, Allah ya saka sabo, ka ji a aljanna. Amma ka zo ta shegiya a rediyo, ni ce woman leader ta mata, kallabi tsakanin rauna, in an ga hula an ga rawani dole a ga ɗan kwali, abin da maza suka yi mata ma za su iya. A ki fitsari a kwalba ya shiga daidai. A uzu billahi akan uwarka, ya na haka na faɗa, wani ɗan hizba ya shigo, malam Saleme Eliku. Mun same ka kana baɗele. Na ce ai ban kai raba ba. Duk baɗala ta na kai rabu da ya ɓalga tiɗiya ya gudu maka. Ka ba ni yanzu nan zan kira ruwa kuma ba yanda za ka yi da ni. Biyar kenan, ainihin in na kira ruwa na yau kuma sanin kan tsiyan ma na biga. See me up and down. My name is Alhaji Abubakar Jikama. Let me tell you true, my brother, because I can't preach, not fight here. I am preacher man. Libi libi the belibi is my own conscience.
Allah gafarta mala.
Dole a yi wa'azi a faɗi gaskiya, saboda ba kwa son gaskiya. Annabi ya ce a musulunci mata aure an yadda ta fita biyar, a faɗi fitar. To baba kaga in baka san mata aure ba wanda aka ɗaura aure da walin amarya nawa? Eh? Da walin ango, da sadaki, da shaidu daga mutum biyu zuwa mutum 1000, ita an mata sunna. To a bisa larura, a bisa larura, to an yadda ta fita biyar. Kanga fita ta farko ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin, ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta da 'yan gudun hijira, ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita aka yi ta asibiti neman magani, sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita aka yi ta makabarta. Ya halatta idan ka yi sabon gida ku fito daga tsohon gidan ku tare a sabon, in ji Annabi Muhammadu. Na rantse da Allah baba kawu wani ma da matarsa yake zuwa gona. Kaga wannan ai kar ka yadda ka mutu. Eh to ka iya mutuwa amma kaka je lahira.
Aha.
Allah baba, wai da ka samu ƴan kuka ka buya. Allah ya ma albarka ba dattijan arziki ya ce za a ji. Wallahi wani da an yi ruwan shuka zai kalli matarsa ta mai gari ki same ni a gona gaba, sai ya ɗauki dogon abin nan mai haka ya ma sungumi ya tafi gona ina masifa, ita kuma tana ta ƙare a kansa. Wani kuma matarsa tana ɗauka ciki zai kai ta asibiti, sai je nasara a dinga ɗura mata ƙwaya, wai cikin ake auna, a dinga ba ta ƙwaya biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Shi yasa da an haifi yaro kwana 3 ya fara dariya. Ana ya zo da lafiya ba a san ɗan ƙwaya ba ne, tun yana ciki ake ɗura wa tsinan ne ƙwaya. Ba shi yasa kaga yaran yanzu duk da wayansu suke ake haihuwarsu ba. To baba annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga nasara ya ci mu da yaƙi. Ka san shi dama nasara ta nan ya bullu, Allah ya tsine masa, ta kuɗi ya bullu. Idan bature i baka ₦1000 kyauta, to kar ka ce kyauta i baka. Da ya kawo taki sa ya a saya, da ya kawo siga sa ya a saya, da ya kawo sigari sa ya a saya. Yanzu ko allunan nan ta polio, Allah ya tsinewa wanda ya ce ba ta da illa, kuma duk wanda ya ce ba illa a cikin allurar polio, ko ubanka ne munafiki ne. Maganin ciwon kai sai an saya, maganin ciwon haƙori sai an saya, maganin ciwon wuya sai an saya. In matarka tana naƙuda, in ka je asibiti baka da kuɗi, sai ka zama abin tausayi. To wannan allura sai aka ce ga ta kyauta, kuma kyautar ma har gida, a ba da sabulu, a ba da alewa. Ko ubanka ne Fir'auna dan me buge uwarka, ka san akwai illa a ciki. Tanan nasara ibullo ya samu arna suna yawo tsirara, ya koma Ingila ya kawo masa T-shirt da jeans, Da Allah ba su ci gaba ba. An same ka tsirara aka baka T-shirt da jeans, ai kai ka ci gaba. Amma mu da nasara izo arewa bai same mu da kanki da innaki da antakwarya ba, da makata ɗiban lalle da garma da lauje da akwamari da gwada mai gaza da gora makaman da kokiya da ɗan kayan mu na marmari irin su gagami su daka shi wanda muke da nonon akuya, da kayan marmari irin su cediya, dincin karo da randa su zogala sun rama matsatsiya. Ala gafata mala. Sannan ya same mu da tuwon mu da ɗan wake da gittere da ɗan abincin mu na gargajiya da zikirin addini da karatun ajini da karatun alkur'ani da wasiƙa zuwa wannan da wasan mu na gargajiya irin su bugo su oji oji su turna. Amma na sada duk ya ɓadda mu, sai kaga ɗan musulmi da riga anna da wandan anna ga ƙaton takalmi kamar bulu, wani takalman kan a kwance zaren an yi raka a huɗu. Kaga ba magana sallah. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da qur'ani tubalin toka, kaga shirgegen ƙato ba shi da allo. Tab, ka san ku ka miƙe a lahira ba ka da allo, gidanka ba qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, kuma ka miƙe haka a lahira. Tab, ai ko ta aka yi tafi aljanna da kanka za ka ce a ci ubana, da ka miƙe ma za ka ce Allah ina wuta, mu ƴan iska ne. Ka ga mutum ya sai a kori kura ta miliyan 1 ana masa haya, amma duk gidansa ba alƙur'anin da kashi da shi ga tsinanne. Ka sai salula ta naira 10,000, ka sai mata memori na 2,000, ka zuba maki ta kiɗan 3,000 a waya, amma ba ka da ƙawa'i da naira 30. Dole ka haifi ‘ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika, ka tafi neman dawa ɗan ya tafi filin bal, ai kaga yayi. Yayi ai, ka je kasuwa ka nema na dawa, ai tuwon kan kai loma ɗaya, ɗan yayi loma 10. Ka buge shi ‘yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka, Allah ya ƙara. Yanda ka ƙi ban Allah in ɗanka ya bi ka Allah ya tsina. Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa, wawa ya zama shine mai mulki. Wane ne wawa? Shine jahili. Yau ku a nan arewa da za ka rubuta alƙur'ani kai mai wasali, ko kansila ba za ka yi ba. A nan arewa ka san qawaidi, ahallari, ishmawi, Izziya, risala, askari, Bakari, Sarmakandu, Ibn Maja, duk ka haddace. Da Allah je ka aina ka ce zan tsaya takara. A ce wace makaranta ka yi, ka ce a babba ce, shirgegiyar makaranta ne. A ce wace ce, ka ce na tsangaya Malam Muhammadu Babara, Allah ya ji kan malam. Sannan na yi tsangaya Gwani Sa'idu na Kanya, Allah ya ji kan mai tsangaya. Sannan ka ce na yi tsangaya Malam Dan Malamawa Jibga Dan Bata Local Government. Ka ce na yi tsangayar Gwani Dan Zarga, na yi tsangayar Gwani Tumba na Kwanan Dan Gora, na yi tsangayar Malam Matala Mai Kanjan, na yi tsangayar Malam Hadi a Bulunkutu Tsallake, na yi tsangayar Malam Hadi na Mangari. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci a aina. Amma ko baka iya kulhu wallahu ba ka iya gwamna. Kana ina dan takarar gwamna ya ce ai za mu ci zaɓe albarkacin Qur'ani gizo 70. Wani arne ma a kusa da shi ya ce sorry sana 60. Wallahi jahilai ne. Dan yanzu a tsinannin yan majalisar nan da suka wanko riga a ci banza. Billahi lazi wani shegen in ka riza shi da adawa in ya iya kai sabbi Allah ya tsina. Rushe shan jahili ne, ba abin da ya karanta banda boko. Shi ko ƙarshen tarawa ebewa rabawa shine ƙarshen boko. Duk ɗan boko a nan ya sani. Tarawa duk ba shine ƙarshen boko ba. Yanzu ko a tashi da Jega ɗin nan da kuke a tashi da Jega ai an zaɓi Jega ai masha Allah. Abinda Jonathan Goodluck ya ba Jega a tashi da Jega a aikin zaɓe naira biliyan 87. Biliyan, biliyan, biliyan 87. Ka san ko mu 'yan Najeriya gaba ɗaya ba ma masu zaɓe ba. Duk yawan Najeriya ma gaba ɗaya mu miliyan 150 ne. Da wanda yake zaɓe da wanda ma baya zaɓe. To kaga biliyan 87. Da za a je Nijar ma a ɗebo mutum miliyan 60 a haɗa da mu miliyan 150, miliyan 210 kenan ko? To kuɗin da aka ba ga biliyan 87 in ka raba wa mutum miliyan 210, kowa zai samu miliyan 5,401 da naira 70 70. Na rantse da hasken goshin annabi. In kwa mu za a raba wa kuɗin, duk ɗan Najeriya sai ya samu miliyan 8,300 da naira 60 da sile biyar biyar. To mu kaga da miliyan 3 uku aka bamu ma aka yi ta ɗaga zaɓa.
Uku malam, a dafe miliyan 3 a ce an ɗaga. Billahi yanzu da Allah tun nan a bamu miliyan 3 3 a ce ya ɗaga zaɓen ba za a yi ba yaya. Kan a ɗauko kare ma dan mai buge uwar karen a ce shi ne shugaba ba gudulun ba. Amma kana ganin mutane duk a bala'i ma, ka ga mutum shi kaɗai yana tafiya ya je kamar kiransa ake saboda talauci. Musamman mu 'yan arewa gada kudu ma da ɗan danshi, amma mu komai sai kaka. Kaban keke an yi sai kaka, ai wallahi ai bari kaka ta yi. San 100,000 za a sai da fa sai an taho kasuwa mutum wanda saboda fatara da dangin uwa da na uba an biyo 100,000. Yiwuwa ya sa ba a kai. To dubu ai Allah Allah ka rufa mana asiri. To 100,000 an biyo ta mutum huɗu. A ce ku raba kuɗin ma duk in ba a kasuwan nan za ku kashe kuɗin duka Allah zina. Shanun ma sai dai a loda ƙosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kitsan arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Ko kaga an baje kayan matattu ana ƙararrawa, kaga ɗan arewa ya ɗaga ƙaton wando ya ce wannan zai kwari. Duk duniya ba inda ake sayan kayan wahala irin arewa. A arewa ne fa aka kawo kwamfuta ta katin ɗan ƙasa ta kasa ɗaukar hoton wani bature a Amerika sai da kuka ya ce bai taɓa tsammanin a duniya akwai wanda zai dangwala ta ƙi ɗauka hannunsa ba saboda tsabar talauci irin na arewa. Kuma sai an magana ka na shege ya musi ɗan arewa mai ƙaunar arewa mai kishin ɗan arewa. Ƙararren da kyau malam, ko a hanya maka haɗu na fa ƙarfinka ka kalla a ɗan bushen nan. Ba sasakai na cewa a gaba kar ka ganna ɗan kuyas ɗin nan ba mutunci garan ba. Billahi lazi ba rofa ne ba ko uwarka kake da ita na fa ƙarfinka. Ka je ka tambayi masu rofanin ka ce waye Alhaji Abubakar Jika malam inna masura ta ci ubanta uban bara hala dan ko ya ci ubansa shan me shan inna na shan inna. Inna banza ni da nake da ayatul kursi me rofanin ƙarya san ka ya bata ka je ka miƙa ₦100 ka duba kanka da kanka. Kai ka duba kanka. To kai ne son ka ya bata sai ka je gun boka mai rofa sai ka miƙa masa 100 ka ce sa na ya bata. To ai kaga ka duba kanka da kanka kenan. Ka yi shiru man ka miƙa 100 ka yi shiru. In ya gaya ma al'adina ya ɗan to ɗarin waye wannan iya sa shi yanzu son ka fara gabar baya yamma baya kudu baya arewa yana cikin duk wanda nake wa'azi ya tsaye na a gefe bakin cikin yan takarar da za su fara. Jalla wallahi tallahi Allah ta mala an raba da annabi Muhammadu. Duk wanda larura ta same shi idan gidan boka in ya mutu ya ga annabi Muhammadu Allah ya fasa kona Fir'auna. Wanda ita gidan boka ya tsuguna ce malam a duba.